Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel ta Adams Technology. Ok, a yau ba tare da ɓata lokaci ba, mun ƙara an muku da sabuwar application wanda zai ƙayatar da ku. Ok, sannan muna roƙonka da cewa ka tsaya ka ga bidiyon nan from first to the end, bi ma'ana daga farko har ƙarshe. Ok, a yau ba tare da mun je cikin Play Store ba, za mu ajiye muku kawai linkin ɗin shi wannan application ɗin a description. Kana dannawa zai kai ka Play Store, ka je ka ɗauko sa. To so da farko za ka zo ka shiga shi application ɗin nan mai suna Alpha Cleaner. Ok, bari jira shi ya buɗe. Ok, Alpha Cleaner in ya buɗe maka kamar haka, to ga inda aka sa "Start now", sai ka danna shi, zai fara preparing ɗin datan ka. To so shi wannan application ɗin cleaner ne, sannan kuma banda cleaner yana da amfani. Idan aka ce muku cleaner, shi kamar in home muna da Home Master mai goge mana abubuwa in wayar mu ta dan shiga searching. Ok, kamar da kuke gani, gashi nan ya bude, zai ce mu ya ce ROM din wayana yana under 86, RAM kuma yana 63. So no need ta taba wa'yancan, za ka zo ka shiga na farko. Mu fara bi da farko. When we say junk clean, za mu goge virus, wasu abubuwa da suke cika mana kan waya. Muna da abubuwan da suke cika mana kan waya 1.7. Application nan zai baka dama ka samu space kan wayar ka, karama ce, even babbar ma zai baka dama. To so kana shiga zai fa kana shiga shi ce ma allow, kamar da kuke gani mun taba allow, ya kama na fuska kamar haka. Ya ce za mu goge cleaner na 8.21. So sai mu taba clean, za ku ga ya goge mana abu mai 8.21. So sai mu back, sai mu dawo file analyzer. Idan muka zo file analyzer, zai nuna muku abubuwan kamar haka. Akan wayata ina da hoto 2840 da wani abu, bai cika ta namban ba. Videos kuma 500 ne ko 5000 ne. Waƙoƙi kuma ya yi over ma 9.9 wani abu gig. To so sannan akwai application orders and so on. Za ka zo ka ga abubuwan da suke kan wayan ka ne. To ga under boost, sai mai boosting ɗin wayan mu ta ɗan daina searching, ta ɗan rage wasu abubuwa da yake kan. To so zai nuna maka wani application ɗin kamar haka. To so tun da muna amfani da wannan, ba za mu boosting ɗin shi ba, za mu boosting ɗin shingun duka, mai boost nasu yanzu. Ok, after that ga under battery saver. When we say battery saver, shi ma zai ɗan iya mana wani abubuwan da suka nan ɗin wayan. To so banda shi akwai CPU cooler, zai cooling ɗin CPU mu, ma'ana in wayan mu ta ɗau zafi zai sa ta ɗan yi sanyi. Shine amfanin wannan, amma so ba za mu danna shi ba. To so ga app manager. To dama abin da ya sa muka yi zo muku na application ɗin saboda wannan app manager ne. Ok, kamar da kuke gani, ga apps a cikin apps ɗin waya na, user apps, system apps, all apps ɗin na ce ina so zai kawo musu. To let's say only user apps nake so. Ok, kamar da kuke gani, ga all gallery, all gallery. Ko kuma let's back to the last of my apps. You can see YouTube Studio. When we touch YouTube Studio, kamar yadda muka nuna muku a shi wancan application device info, ga wanda ba su ga bidiyon ba, I will sub you linking of that video. Ok, shi ma wannan zai baka dama ka samu idan shi wancan application din baya running normally da ke so a wayanka. To so wannan ma dama ce da za ka yi export, za ka yi backup din application da kake so. Kana taba export, zai kai ka kaje ka yi backup din shi. Kana danna save, kana komawa cikin wayarka, kana duba under holder download ko kuma ka zaɓi holder da kake so, za ka samu shi wannan application din ya gama. To so kana ƙara taɓa kan shi, za ka iya saving ɗin icon ɗin shi, ka yi view ɗin android manifest.xml. To let's say details, muka taɓa details, zai nuna mana wannan application ɗin, application name YT Studio, package name com.google.android Apps.youtube.creator, system application files, version code, version name, APK size, target SDT SDK, target version, mini SDK, mini version 1, komai nashi za ka samu shi ana. In fact, hard part label da yake cikin wayanka ne. A cikin wayata yana wanda Android data apps slash google.com dot android dot apps dot youtube dot creator exponential 0 ob and so on. Duk za ka samu su. Date part, installation, install ɗin da na yi a wani location ne akan waya. To so under certificate, you can do certificate of this app, activity of this app, service of this app, broadcast receiver, request permission da yake bayarwa in za ka shiga shi application nan. In ma za ka haɗa irinsa ne ko kuma wanda ya kusansa, kaga inda za ka samu bayanansa duk application da ke so. To so ka ƙara taɓa ta ƙarshe, za ka iya install ɗin application ɗin in kana so. Ga biyu in market. To so zai nuna ma shi a shi can asalin su kenan. Ok, shi ma ga inda aka ce analyze, za mu iya taɓa analyzing. Ina da application 201 a cikin wayana. Duka applications na zai ƙara analyzing ɗinsu ga wanda ba su zo gurin ba, kamar na yi sabon installing, shi ma zai kawo su. Ok, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu iya barin ku a nan saboda ba masu bidiyon ta ɗau nauyi da yawa. Ok, mun gode, mun gode da ziyartar Adams Technology. Amma.